Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawar.
Ban taɓa karuwanci ba kuma ko sigari ba na sha, in ji Hauwa Waraka. Jarumar fina-finan Hausa Hauwa Abubakar, wacce aka fi sani da Hauwa Waraka, ta ce tana yawan fitowa a mutuniyar banza ne saboda ta nuna wa al'umma illar rashin kirki. Ina fitowa a matsayin karuwa ko 'yar ƙwaya ko ballagaza ne saboda na ilmantar da mutane domin su guji zama irin waɗannan mutanen, in ji Hauwa Waraka a hira ta musamman da kafar yaɗa labarai na BBC. Ta ƙara da cewa ban taɓa karuwanci ba kuma ban taɓa yin hulɗa da karuwai ba, amma idan ina taka rawa a matsayin karuwa, kai ka ce ni tsohuwar magajiya ce. A cewar jarumar, bai kamata mace da za ta fito a matsayin karuwa a ganta sanye da hijabi ba, ko kuma macen da za ta fito a matsayin 'yar shaye-shaye a ganta ras kamar mutuniyar kirki ba. Shi yasa zaka ganni ina keta rashin mutunci a fim kamar da gaske, kuma abin da ya kamata kenan. Hauwa Waraka ta ce sau da dama tana zuwa unguwa mutane suna cewa wace irin ƙwaya ko wiwi ko taba za su kawo min na sha, ba su san cewa ban taɓa shan kayan maye ba, wallahi ko taba ban taɓa sha ba, duk abin da ka gani fim ne. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu. Na gode.